Bari ba da misali guda biyu ko uku. Ɗaya daga cikin limaman harami a yanzu nan suna jan sallah a masallacin Maka. Lokacin ba a naɗa shi limamin masallacin harami ba, yana limanci a Riyadh a wata unguwa. Duk sanda aka idar da sallar Juma'a, ko wata mace ana idar da sallar Juma'a take zuwa ƙofar masallaci ta tsaya, ta rufe fuskarta da niƙabi da safar hannu da ta ƙafa, tana cewa, "Da Allah ku taimaka mu." Mutane suna taimaka mata. In an taimaka mata, ba za ta ƙara zuwa wani guri ta yi bara ba, ba za ta ƙara tambayar wani ba sai wata juma'ar. Kawai abin da take ran Juma'a take zuwa masallaci. Wannan limamin da kansa yake faɗa, ice ko masallacinsa ne, ice ta ɗau satuttuka, duk sati tana zuwa, har sai mutane suka ga ta gundure su, tunda mai bara ya zo maka yau, ya zo gobe, ya zo jibi, ya zo gata, ya zo citta, sai ka ce sana'a yake yi, ba bara yake yi ba. Sau da haka wata Juma'a da ta zo aka idar da sallah, kowa bai bata ko sisi ba. Aka yi tafiyar, mutane suka yi tafiyar su suka batta. Shi kuma liman ya dan zauna, ya dan yona ba a masallaci, da yake masallatansu manya ne, ba irin namu ba, akwai ofisoshi, akwai gurin tarabbaki, akwai gurin wane ne. Ya gama duk abin da zai yi, ya fito shi kadai. Sai ya ga matan nan ta san shi ne limamin. Ta ce, "Kai, zo nan malam." Fata yau haka liman. Ta ce masa, "Zo nan." Sai ya ce to, sai ya zo. Ta ce, "Yau na tsaya masallacin nan naka, ka'idar da sallah, kowa ya watse, ba wanda ya bani ko sisi." Sai ce, "To baiwa Allah, ya za a yi kullun ki zo, kullun ki zo? Ni ma na gane kina zuwa." Ta ce, "To in gaya maka, na rantse da wanda ya halicce ni, ba ni da mai taimako na in ba Allah ba, kuma ina da 'ya'ya ƙanana, ba mai kula da su, ba mai kula da ni. Wannan barar da nake zuwa ne muku ranar Juma'a ita ce nake samun abin da zai riƙe mu sati guda. Kuma ba zan zo ran Juma'a ba sai na shirya makota, 'yan uwana mata wanda za su kula min da 'ya'yana." Sai malamin ya ce, "To bari in baki shawara kuma in miki tambaya. Kafin ki to masallacin nan ki roƙe mu, ki roƙi Allah?" Ta ce, "Ina yi gwargwadon iko." Sai ce, "To bari in baki a magani guda biyu, ko in baki lakani guda biyu. Na farko, ki ji tsoron Allah a cikin birnin zuciyarki. Na biyu, kar ki ƙara zuwa masallaci ki bara, ki istighfari, ki yawaita istighfari. Ƴaƴan naki ma sun iya magana, ki sa su dinga yin istighfari, ki ga abin da Allah zai yi." Ta ce to, ta juya ta yi tafiyarta. Sati mai zuwa bata zo masallaci ba. Malam ya gama abin da zai yi, ya fita, ya ga bai ga matan nan ba. Sati wani satin ya zo, wani satin ya zo, sai da aka yi kamar sati 3. Sai ce, sai na ji hankali na bai kwanta ba, sai na fara tunanin ya kamata in binciki matan nan. Ice na bincika, sai aka gaya min gidansu yana unguwa kaza. Ice da kaina na tafi unguwar, na je na samu makotanta, na ce akwai ta bayan Allah take zuwa masallacin mu duk sati, na yi mata nasiha akan barar da take yi, amma sati kaza ban ganta ba. Sai makocinta ya ce, "Ayya, Allah gafarta malam, wallahi muna zaune ma ba mu sani ba, kawai sai muka ga an zo da mota ana ɗiban kaya ana fita da su. Sai muka tare ta, sai ta ce ai kai ne ka hana ta zuwa masallaci ta yi bara, ka ce ta dinga yin istighfari. Ita ce daga wannan lokacin fita ma ta daina yi, banda ita da 'ya'yanta a gida ba kowa, sai istighfari suke yi. Tana zaune kawai sai ta ji wani ya mata waya. Wannan duk ya faru a cikin Riyadh. Ice, "Ni ne wane, ɗan ɗan uwan mahaifinki, me kike mana? Yau sati kaza kenan bana iya bacci da daddare, kullum na kwanta sai in dinga mafarkinki, kuma ina shiga cikin tashin hankali. Shine na gaya mahaifiyata, na ce ga halin da nake ciki. Ta ce gaskiya ne, ta san akwai wance yar yar uwar, watan yar babanta, dan uwan babanka ne, kuma tana guri kaza. Shirya mu je mu ganta." Shine ita tambaye ta, "Kina daidai ina?" Ta faɗa. Shine ya haɗo goma ta arziki, ya zo suka gaisa. Ice, "To ga wannan, ki kula da 'ya'yanki." Bayan sun gama ya fita, sai mahaifiyarsa ta ce, "Ka ƙara yin wani aikin alherin mana." Sai ce, "Wanne zai?" Ta ce, "Ka aure ta." Sai ce, "To shiga ki ce ina neman aurenta, in ta yadda a ɗaura mana aure." Mahaifiyarsa ta zo ta nemi aurenta, ta ce ta yadda. Aka nemi wanda za su ɗaura aure, suka ɗaura mata aure. Kuma ina daga cikin min aghnan nasu fi Riyadh, ina daga cikin mutane mafiya kuɗi a birnin Riyadh na Saudiya. Shine ibata gida wanda ba talaka ne yake zama ba.
Ya haɗa mata 19 arziki, ta koma wannan gidan. Kun ga istighfari da ice ta yi, ta yi istighfari kuma Allah ya karɓa. Shi sa wani ya zo gurin Ali bin Abi Talib ya ce da shi talauci ya dame shi, ya ce kai istighfari. Wani ya ce rashin lafiya ta dame shi, ya ce kai istighfari. Wani ya ce abu kaza ya dame shi, ya ce kai istighfari. Watan duk masifar da ta dame ka, idan za ka yi amfani da lokacin sahur kana yin istighfari a wannan lokacin, za ka ga taimakon Allah yadda zai zo maka. Daga cikin abin da zai nuna mana istighfari, hatta wajen rashin lafiya Allah yana bada lafiya an Allah zumci istighfari. Akwai baiwar Allah da ta je asibiti, aka yi duk gwaje-gwaje, aka samu kansa ta kama ta, kuma an ce lokaci ya ƙure, babu abin da za a iya yi. Hankalinta ya tashi, ta ga ba ta da kowa, ga kuma ƙananan yara. Ta ce sai ta kulle kanta, in kaga ta fito lalura ce ta fito da ita, kawai istighfari take yi. Kuma Allah ya dinga ba jikinta ƙarfi, tana ƙara samun ƙarfi, sai da ta shekara 2 a haka tana istighfari. Bayan shekara 2 sai ta ji kamar abin da take ji duk bata ji, sai ta koma asibiti. Da aka duba sai aka ga wannan kansa gabaki ɗaya Allah ya ƙona ta, babu ita, sakamakon istighfari. Saboda haka duk al'ummar da ta shiga tashin hankali, ta shiga cikin damuwa, a nemi istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan duk yana daga cikin amfanin istighfari. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu yake cewa idan muka zauna tare da manzon Allah, zaman da zamu kafin mu tashi, mukan ƙirga annabi yana cewa: "Allahumma ghafirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, Allahumma ghafirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim." Kafin mu tashi fa ana magana da shi, mukan ƙirga ya faɗi haka sau 100. To in manzon Allah ina yawaita istighfari, ya kake tsammani mu ne ya dace mu yawaita istighfari ko wani mu? Saboda haka duk wanda yake cikin damuwa, yake cikin matsala, to ya kama istighfari. Allah madaukakin sarki ya mana gafara, Allah yi mana afuwa, Allah yi mana rangwame, Allah ya rufa mana asirin mu duniya.